Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya. Littafin Ismail Abdullahi Abdullahi wanda ni Shari'u Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. ‘Yan tiratirai suka kama jawabi kamar haka: Ƙasar Farisa za ta shiga mummunan yanayi, yara ƙanana za su mutu, mata za su riƙa haihuwa ba a kan lokaci ba, fari zai mamaye ko'ina, yunwa za ta yi tsanani a ƙasar Farisa, sannan maƙiya za su farmake mu gabas da yamma, kudu da arewa. A tare suka ɗaga murya suka ce, ta ko'ina maƙiya za su kawo mana hari kuma za su yi nasara a kanmu danƙari. Fada ta yi tsit, kowa ya shiga cikin firgici da tashin hankali. A tsorace Sarauniya Hindu ta kalli ‘yan tiratirai ta ce, ya ku ababen bauta a gare mu, shin wani zunubin muka aikata da za a jarabce mu da wannan musiba? ‘Yan tiratirai suka ce, an samu gamuwa tsakanin rana da wata a duniyar sama, saboda haka alƙaluma sun sauya, tabbas Yarima Udaibu shi ne ya cancanci ya zamo sarkin Farisa. Amma sakamakon gamuwar rana da wata alƙaluma sun canza, an kuma shafe dokan farko, saboda haka matuƙar kuka bar Yarima Udaibu ya zama sarkin Farisa, to fa za a shiga masifa da bala'in da ba za a taɓa fita ba har abada. Danƙari. Take jama'ar da ke fada suka shiga cikin ɗimuwa gami da ruɗu, inda wasu suka kama koke-koke. Sarauniya Hindu ta daka ma 'yan tiratirai tsawa ta ce, ƙarya kuke yi, babu wani gamuwar rana da wata, sannan dokar ƙasar nan ba za ta taɓa sauyawa ba. Lallai babu wanda ya isa ya hana Yarima Udaibu zama sarkin ƙasar Farisa. Nan da nan lamarin ya firgita mutane domin girmamawan da ake ma 'yan tiratirai ya zarce a yi jayayya da su ta kowane fanni. Da sauri Waziri Ariya ya tari Sarauniya Hindu ya ce, a'a sarauniya ta, kada mu yi jayayya da iyayen gijinmu, lallai su ba sa ƙarya, kuma dai kin sani su ba ma 'yan tiratirai tamkar saɓa ma 'yan tiratirai tamkar gayyato musiba ce. A fusace sarauniya ta ce, ƙarya ne, dama su tuntuni maƙaryata ne. Ta daka musu tsawa ta ce, me kuka ce ma mijina, me kuka ce ma mijina a lokacin da ya je neman haihuwa? Ba cewa kuka yi ba zan haifi 'ya'ya 12, shida mata, shida mata, shida maza, amma sai na haifi maza baki ɗaya. Sannan kun ce wa mijina ba zai mutu ba har sai ya kai shekara 160, amma sai ga shi ya mutu yana da shekaru 90. Ta ɗaga murya ta ce, to ku sani ba masifa da bala'i ba, ko da za a burkice ƙasar Farisa, to fa sai Yarima Udaibu ya gaji mahaifinsa. Tabɗijam. Kawai sai ‘ya'yanta 11 suka kewaye ta suka tare da zare takubbansu. Ta daka mun tsawa ta ce, me za ku yi min? Babban ɗanta ya ce, kin yi kuskure. Yaran Sarauniya Hindu 11 suka kewaye ta gami da zare takubba suna kewaya ta, babu alamun wasa a tattare da su. Sarauniya ta ce, me kuke nufi? Babban ɗanta Yarima Karzu ya ce, kashe ki za mu yi, tabbas in dai za ki jayayya da ababen bautanmu, to ko ba makawa za mu kashe ki domin samun zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ran Sarauniya Hindu ya ɓaci, ta kwarara ihu gami da zare takobi ta ce, to lallai za mu gwabza yaƙi tsakanin ni da ku, ko dai ku kashe ni ko kuma in kashe ku. Ta ɗaga murya ta ce, amma babu wani mahaluki da zai karya dokan mijina. Jin haka Yarima Udaibu da ke gefe guda sai faman zubar da hawaye yake, sai ya ce, a'a ummata, kada ki biye ma 'yan uwana ke ma ki aikata kuskure. 'Yan tiratirai sun ce ba zan yi sarauta ba, kuma su ne ababen dogaranmu, a gurinsu muke karɓan umarni da hani, saboda haka na karɓi hukuncinsu. Sarauniya Hindu ta ce, a'a ɗana, kada ka yarda da su, wannan ba dokar ƙasar nan ba ce, makirci ne daga 'yan uwanka da kuma 'yan majalisar mahaifinka. Yarima Udaibu ya ce, kada ki damu ummata, ƙasar Farisa ita ce uwarmu gaba ɗaya. In dai muka zubar da jini a cikinta alhali muna 'yan uwan juna, to za mu afka babban musiba.
Kuma za mu bar tarihi mummuna wanda za a riƙa yi wa jama'armu gori na tsawon lokaci. Jin kalaman Yarima Udaibu sai ya sa jikin Sarauniya Hindu ya sanyi, ta yadda takobin hannunta sannan ta fashe da kuka, ta je ta rungume Yarima Udaibu tana cewa, tabbas ka faɗi gaskiya, kuma kai kaɗai ne kake kishin ƙasarka, mahaifinka da jama'arka, amma 'yan uwanka azzalumai ne kuma macuta ne, kuma da sannu abin da suka aikata zai koma mutu. Tabbas sai sun yi nadamar cin amanarka. Ta ɗaga kanta ta ƙare ma 'ya'yanta 11 kallo, sannan ta ƙare ma 'yan majalisu kallo. Ta kuma ƙare ma jama'ar gari kallo, sannan ta fara magana cikin izza da nuna isa tana cewa, tabbas an shirya makirci a wannan ƙasa domin a hana magajin masarauta karagarsa. To kun yi nasara, amma fa ku sani ni da ɗana Yarima Udaibu ba za mu zauna a wannan ƙasa ba domin akwai masifar da za ta biyo baya. Ta kalli Yarima Udaibu ta ce, ɗana, kai da matarka da ƙaramin ɗanka ku biyo ni. Babu gardama ya ɗauki ɗansa sannan ya riƙe hannun matarsa ya bi bayan mahaifiyarsa. Kayya, ai sai jama'a suka riƙa bin bayansu, su ma za su bar ƙasar. Lokacin da 'ya'yan Sarauniya Hindu Lokacin da 'ya'yan Sarauniya Hindu suka ga jama'arsu na sirarewa suna bin bayan Yarima Udaibu, sai hankalinsu ya tashi. A tare suka zare takubba sannan suka kwarma ihu suka daka ma jama'a tsawa suna cewa, kai, lallai babu wanda zai bar ƙasar nan, kowa ya dawo. Kawai Yarima Udaibu da iyalansa da mahaifiyanmu su ne kaɗai za su bar wannan ƙasa, amma bayan su babu wanda zai bar ƙasar Farisa. Kai! Yarima Udaibu ya juyo a fusace ya kalli ‘yan uwansa ido na ganin ido ya ce, ƙarya ne, ku sani na hana mahaifiyata ta yaƙe ku domin tana faɗa ne a kaina, amma ku sani in dai kuka ce za ku takura mabiyana, to fa ku sani zan haukace kuma zan ɗauki rayuka tamkar yunwataccen zakin da ya kwana 7 ba abinci. Jar uba. Yarima Udaibu yana magana ne a haukace kuma a fusace, tabbas ‘yan uwansa sun san ko waye Yarima Udaibu, in dai ya zare takobi to fa lamarin ba zai yi kyau ba. Saboda haka suka tanka masa suka bar shi yana gurnani tamkar wani zakin zakuna. Ganin haka ne Yarima Udaibu ya riƙa magana cikin kakkausar murya yana cewa, duk wanda yake da ra'ayin bi na ya bi bayan mahaifiyata, sannan ba dole in baka da ra'ayin tafiya tare da ni ba ka bi ni, to kai zamanka a birnin Farisa. Take sama da mutane 400,000 ne suka fice daga ƙasar Farisa suka bi Yarima Udaibu, inda suka tunkari yammacin duniya. Tafiya ce suke tamkar sun yo hijira, domin sai da suka shekara 3 suna tafe, su kwana a kurmi, su kwana a tsauri, sun sha rana kuma sun sha dukan ruwa. Sun yi arangama da masifu kala-kala, shaiɗanun aljannu da hatsabiban mutane gami da miyagun dabbobi. A wannan tafiya ce suka isa yankin Kuntaru danƙari. Ai ranar da suka shiga wannan yanki ne suna cikin tafiya sai suka ji an kwarara ihu gami da sakin tsawa da walƙiya. Cikin runduna ta tsaya ana zazzare idanu, kwatsam sai ga wani baƙin aljani mai tsananin muni, girma da tsayi, tamkar zai taɓo sama. Ya bayyana a gabansu danƙari. Ai tsabar tsoro sai da wasu daga cikin jama'ar Yarima Udaibu suka firgita suka ja da baya suna shirin takawa a guje. Sarauniya Hindu ta daka musu tsawa tana cewa, kai wawaye, ina za ku? Ku sani kuna tare da Yariman duniya ne Yarima Udaibu, shi ne garkuwanku, shi ne zai kare ku daga kowace irin masifa. A fusace ta kalli baƙin aljani ta ce, kai wawa, maza ka ɓace tun kafin ka sadu da ajalinka ta hannun ɗana Yarima Udaibu. Aljani ya kwarara ihu mai tsananin ƙarfi wanda sai da ƙasa ta kama girgiza, ya riƙa cika yana batsewa, bakinsa na fidda wuta, hancinsa na hayaƙi. Mutanen Sarki Udaibu suka ƙara ruɗewa gami da firgita. Aljani ya daka ma Sarauniya Hindu tsawa ya ce, tabbas ke da jama'ar ki kun halaka. Ya feso wata wuta mai ruruwa da nufin ta ƙone sarauniyar da jama'arta. Wuf Sadauki Udaibu ya tari gaban wutar ya nuna ta da yatsarsa yana wani gunaguni. Dip wutar ta mace. Nan fa aka yi gaba da gaba tsakanin aljani da Yarima Udaibu. Yarima Udaibu ya daka ma aljani tsawa ya ce, kai wawa, wato baka ji kashedin da mahaifiyata ta yi maka ba, to kuwa za ka mutu a banza.
Aljani ya fusata ya zare takobi ya kwarara ihu ya yo kan Yarima Udaibu yana ruri. Shi ma ya kansa suka haɗu suka kacame da yaƙi suka yi ma juna sara da takobi. Takobi ya haɗu da takobi, tartsatsin wuta ya tashi tamkar aljani. Haka Yarima Udaibu shi ma ya zume ma wannan aljani inda suka riƙa farautar rayukansu tamkar mahaukatan zakuna. Danƙari. Ana wannan dambarwar ne aljanin ya shammaci Udaibu ya sheƙa masa sara a kafaɗa, ya huda shi, jini ya tsartuwa, tsananin masifar zafi da zogi sai da ya kwarma ihu. A hasale ya faɗa ma aljanin da wani irin yaƙi mai taken tura ta kai bango. Ruwan sara da suka yarima Udaibu ke kai ma aljanin ba ƙaƙƙautawa, inda ya takura aljanin ya ƙuntata shi, ya toshe masa dukkan wani ƙofar tsira, ta yadda ma ya ba ma ya iya mai da martani. Carab Yarima Udaibu ya damƙi hannun aljani ya jijjiga ya fige danƙari, tuni ya yage hannun aljanin. Aljani ya kwarma ihu, Yarima Udaibu ya kafa ma aljanin wata sharɓeɓiyar wuƙa a ƙirji, ya tsarge shi tun daga sama har ƙasa, nan take ya faɗi ƙasa matacce. Dakarun suka yi masa jinjina. Yarima Udaibu ya dubi mutanensa ya ce, "Ni ne garkuwanku, babu wani mahaluki, mutum ko aljan da ya isa ya cutar da ku." Sarauniya Hindu ta ce, "A wannan guri ne za mu zauna, nan ne za mu kafa sabuwar ƙasanmu danƙari." Da sauri Boka Zamora ya bayyana a gaban Sarauniya Hindu ya ce, "A'a shugabata, wannan yanki fa yana da matuƙar haɗari, domin fiye da shekaru 10,000 baya manyan sarakuna, hatsariran bokaye da gwarazan dakarun duniya sun yi yunƙurin kafa gari a wannan yanki, amma babu wanda ya nasara, baki ɗaya su da jama'ar sun hallaka." Jin haka sai Yarima Udaibu ya ce, "To ni ne zan kafa tarihi, lallai zan kafa babban birni a wannan yanki." To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tsakiyar Duniya, littafin Ismail Abdullahi, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.